ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan lokaci mai tara albarka, lokacin da muke gudanar da wannan tafsir a wannan masallaci mai albarka, a kuma wannan gari namu mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya datar da mu duk alkhairan da ke cikin wannan dare da wanda yake bayan shi, da kuma tsare mu daga sharrin da ke cikin wannan dare da wanda yake bayan shi. Allah ka datar da mu ga dukkan alkhairai duniya da lahira. Allah ka cusa mana fahimta kuma ka azurta mu yin aiki da ita. Idan ba manta ba, muna cikin wannan sura, Suratul Ghafir, kuma mun tsaya aya ta 30 ba ɗaya, za mu tashi ta 30 daidai. Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙo mana gudunmawa, ba mu fahimta da kuma ba mu ikon yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari da abin da ya faru tsakanin Fir'auna da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da ainihin waɗanda wakilansa da ya tura. Ina ciki yake cewa ya ƙaumi, ya ku mutane na, lakumul mulkul yau, yau ku ne da mulki, wato Fir'aun da sauran jama'a suke. Zahiri na kuna masu rinjaye fil arda, cikin ƙasa, sai abin da kuka ce za a yi. To idan an tafi a haka, kamar yansuru na, to waye kuma wanda zai taimake mu min ba'asillahi, daga azabar Allah, ai azabihi, in qataltum awliya'ahu, idan kuka kashe masoyan Allah, shi kuma ya sauko muku da azaba, to wa zai tsare mu? Waye zai tsare mu in ja ana, idan azaba Allah ta zo mana? Ai la nasara lana, ba mai taimako a gare mu. Wannan zama nafsahu fi sulukihim, kuma ya shigar da kanshi a cikin tsarin mutanen biyu, domin da cewa ya waye zai tsare ku daga azaba Allah in ta zo, wato kuma ya ware kanshi kenan. Sai ya shigar da kanshi dan dai wato ya jawo hankalinsu. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari. Qala fir'aun, sai fir'aun ya ce Ma urikum illa ma ara, ni ba abin da nake gane muku sai dai kawai abin da na gafi. Ai ma ashira alaikum illa bima ashira bihi ala nafsi. Ni wato ban dora ku akan komai ba sai abin da kawai nake abin da wato abin da kai ra'ayina yake akan shi, abin da raina ya kunsa mu. Huwa qatl Musa, kawai kuma ni abin da raina ya bani kawai a kashe Musa. Wa ma ahdikum wa ma ahdikum ila sabila rashad.
أهديكم إلا سبيل
Kuma Fir'auna ya ce ba abin da nake shirye da ku face hanya madaidaiciya, ai tariqi sawab, wato hanya wacce ke daidai ita nake shirye da ku. Wai shi a gurinsa a kashe Annabi Musa shine kawai maganin matsala. Wa qala allazina amanu, wa qala allazi amana, ko sai shi wannan bawan Allah wanda ya imani, yadhkuruhu bi sifatil iman, an ambace shi da sifar imani din, li'annaha hiya allati tahmiluhu ala qawli ma yaqulu. Domin abin da yasa aka ce wa qala allazi amana, aka ce wannan kuma wanda wannan da ya imani ya ce, abin da yasa aka ce wanda ya imani, domin wato shi wannan ambatan shi mai imani ne shine yafi a wurinsa akan a jingira shi can da wani. Saboda haka sai yake cewa da su, ya qaumi, ya ku mutane na, inni akafu alaikum misala yawmin Ahzab, wato ni ina tsoro akan ku musiba ta same mu irin misalin abin da ta samu sauran ƙungiyoyi da suka gabata. Wato abin nan hazbun ba'da hazbun, wato ƙungiya ƙungiya wanda suka yi tsaurin kai ga annabawansu, to abin da suka yi sha, abin da suka kwasa, wato bai musu daɗi ba. To ni ma ina ganin kada irin wannan ya same mu. Shi wannan bawan Allah, ai musul da abi qaumin nuhin, ko irin misalin abin da ya shafi mutanen annabi Nuhu, wa adin da adawa, wa samuda da samudawa, wallazina min ba'dihim, da wanda suka biyo bayan su, misalu badalan min misalin qablahu, wato abin nan canji akan abin nan aka ce ai misalul jaza'in misalu jaza'ul ada, wato adahu min kufur min man kafara qablahu, wato irin misalin irin mutanen Hudu, mutanen wato mutanen Salu da sauransu, irin abubuwan da ya same su na kafirce, wanda su ba sun kafirce ma Allah, kuma sun yi zamani ya wuce kafin ku ya ku wayannan, wato ku ya ku Qurayshawa, min ta'azibihim fi dunya, wayancan jama'a da suka wuce kashi daban-daban, yadda aka azabtar da su tun daga nan duniya ma, ba ma bari sun je lahira din ba, tun daga nan suka fara ɗanɗana. Kamar lahu yuridu zulma lil ibad, kuma Allah bai kasance yana nufin yin zalunci ga bayi ba. Allah yana da ikon ya ɗiyi halitta kuma ya ɗebi halitta ne ya zuba su a wuta, ba wanda zai ice mai dami, amma bai yi haka ba saboda ya tabbatar da adalci. Sai an ce ga ku ga wayannan al'umma, ga annabin da aka aiko musu, shine manzon da aka aiko musu, shi kuma ya kira su, ku yi kaza, ku bar kaza, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Ƙarshe sai su nemi su kashe shi, sai sun kore shi daga garinsu. Irin wannan, wato irin wannan ɗabi'u na mutanen wato annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da sauran waɗanda suka biyo bayan su, wato abu ne wanda yake kaman wato ya zama al'adar mutane. In dai gaskiya ta zo, sai an samu mafi rinjayen sun yi musunta. Kamar lahu yuridu zulma, Allah bai kasance yana nufin yin zalunci ba lil ibad, ga bayi. Wa ya qaumi, an karanta ko? Wa ya qaumi, sai ya ku mutane na, inni akafu alaikum, ni ina tsoro a gare ku yawmat tana, wato ranan kira.
Yawmat tanad ai yawmal qiyama, wato ita ce ranar alqiyama. Yaksuru nida ashabul janna ashabun nar, wato yan aljanna za su yawaita kiran yan wuta. Wabil akasi, haka nan su ma yan wutan za su dinga kiran yan aljanna cewa su dan san musu ko da ruwa wanda su sha. Wani da bisa aratin li ahliha, wato an ce ma ranar alkiyama yawmin nadar, yawmin tanad. An ambaci ranar alkiyama yawmin tanad saboda yawan kiraye-kirayen da mutane suke yi, suna kira a zo a fitar da su daga wannan azaba, wa gairu zalika, da wannan. Wannan yasa ake kiranta yawmut tanad, ranan, wato ranan da ake yawaita kiraye-kiraye, mutane suna jin azaba, suna kiran mala'iku cewa su je su gaya ma Allah a zo a fitar da su daga cikin wutan nan. Don idan ma mala'ikun sun dawo sai su a wannan guri shikenan, shine matabbatar ku, shine madawamin ku, babu sauƙi, sai dai kullun azaba ta karu. Allah ka tsare mu daga azabar lahira da ta duniya baki ɗaya. Sai ce
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yana ba mu labari cewa yawma Yawwa, yawma tuwalluna mudbirin, ranar da kuke juyawa kuna ba da baya an mawqifin hisabi, daga wurin hisabi, ilan nar, kuma zuwa wuta.
tuwalluna mudbirin.
Malakum minallahi, ba ku da wani wanda ba Allah ba, ai min azabi, wanda zai tsare ku daga azabarsa, min asim, wato nan daga wato mai hana, ba wani mai hana wanda zai hana a azabtar da ku daga azabar Allah. Wa man yudillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min had, to babu wanda ya sai shirye da shi. Allah ka shirye da mu.
Amin.
Wa laqad ja'akum Yusuf, hakika Yusuf ya zo muku, min qabl, tun gabanin, ai qabala Musa, wato tun gabanin Annabi Musa, Annabi Yusuf ya zo. Ya zo wa huwa Yusuf bin Yaqub, shine Yusuf dan Yaqub. Bainahu wa baina Musa, tsakanin Annabi Yusuf da kuma Annabi Musa shekarun wato sun kai 400 sana, wato shekara 400 tsakanin Annabi Musa da kuma Annabi Yusuf. Qalahu Suyudi, Imam Suyudi ya faɗi wannan magana a cikin littafinsa. Wakila huwa Yusuf bin Ibrahim, wasu kuma suna ce a'a, ba wannan, ba wancan Yusuf din ake nufi a nan ba, a'a, Yusuf dan Ibrahim, dan Yusufa dan Yaqub, wato ana nufin wani Yusuf din ne jikan wancan. Kamar irin muka kamar al'ada, sai ga idan aka haifi yaro sai a sami sunan wani babba a gidan a sa mashi. Don in tafiya ta nisa, sai in abu ana labari sai an samu wanda ya san tarihi, sannan zai raba, a ai wane da kuke gani, ai shi dan wajen wane, shi kuma wane dan wajen wane. Saboda haka shi wannan jika ne aka sa mai sunan, wato aka sa mai sunan kakan shi. To kamar haka ne. To shine malam yake ga mana a nan, wato cewa wato Yusuf din Jikan Yusuf ɗan Ibrahim ɗan Yaqub, ai ɗan Yaqub ɗin shine asali. Wato Annabi Yusuf ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji, ai mu'jizatu, mu'jizozi az-zahira wanda suke bayyane. Amma zaltum fi shakki, amma ba ku kushe ba, kuna cikin kokonto, mimma ja'akum bihi, daga abin da aka zo muku da shi. Hatta idza halaka, har lokacin da shi Yusuf Allah ya karɓi rayuwarsa, kullum sai kuke cewa min gairi burhani, kullum kuke cewa lan yab'as Allahu min ba'dihi rusulan, Allah ba zai aiko da waɗansu wani, ba zai aiko da wani manzo ba, rasulan ko ba zai aiko da wani manzo ba min ba'dihi, bayan shi Yusuf ne ya tafi. Ai falam tazalu kafirina, ba ku kashe ba kuna kafirai, kuna masu kafircewa bi Yusuf, da Annabi Yusuf, wa gairihi, da wani sama. Kazalika, kaman haka ne dai, ai misul idlalukum, misalin irin wannan bata naku, haka ne yudillillahu man yasha, haka Allah yake fatar da wanda ya so. A yudillillahu man huwa musrifun kazzab, ai bash Muttab.
من هو مرتاب.
Wato kamar haka ne, ai misal idlalukum, misalin bacewanku, kamar haka ne yudillillahu, Allah yake batar da man huwa musrifun, wanda ya kasance mai barna, ai mushrikun, wato mai shirka, murtabun, wanda yake mai shakku, ai shakin fima shahidat bihi, wato a bayyana ta, wato yake wato mai shakku a cikin abin da komai ya ba da shaida akan tarihi, ya nuna kowane masana tarihi sun ba da shaida akan abin nan gaskiya ne. Wato bayyanatun hujjoji ne aka zo da su, dalilai daban-daban. Allazina yujadilun
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ci gaba da ba mu labari game da abin da ya auku tsakanin annabin Allah, manzon Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da kuma kafiri Fir'auna la'anatullahi alaihi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce allazina yujadiluna fi ayatillahi, lallai waɗannan da suke jayayya a cikin ayoyin Allah, ayan mu'jizatihi, wato mu'jizozin da Allah ya ba annabawa, bi gairu sultani, kuma suna jayayya da su ba tare da wata hujja ba, ai burhanin, ba wani dalili a tahun wanda ya ba musu, amma suke karyatawa. Kabura
مقتا.
Makatan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce azaba ta yi girma inda Allah, a gurin Allah, wa inda alladhina amanu, da kuma gurin wanda suka yi imani. Kazalika, kamar haka ne dai, ay misalu idlalihim, misalin yadda wato ɓacewar ta kasance, ya daba Allah, haka Allah yake sanya wani murfi ya rufe zukatansu, fi dalala, ɓace, ala kullu qalbin Ko mutakabbir akan dukkan, wato akan dukkan zuciyar wani mutum wanda ya kasance mai girman kai, jabbarin mai tsaurin kai, mai tsaurin kai. Wa mata takabbara alqalbu takabbara sahibu, duk lokacin da zuciya ta zamanto mai girman kai ce, to mai ita zai zama mai girman kai. Wa bil akas, haka nan kuma da mai girman kai ba ma, to kuma mai ita ba zai zama mai girman kai ba. Wa kullu ala qira'atayn li mu'min balan. Wa qala fir'aun, ko wato fir'aun ya ce, ya Hamana, ya kai Hamana, ibli Sarhan, ka gina min wani upstairs dogo, ka gina min wani wato bene mai hawa da yawa, ai bina an aliya, wato ka gina min wani gini mai tudu, la aliya ablugul asbab, kila ko zan je in ko zan samu, wato in samu hanya, ai asbabul samawati, ko zan samu, wato in samu hanya na ƙofar da ke shiga sama, ai durba, wato hanyar da ake shiga sama, almawsulatun ilaiha, wanda ake kaiwa zuwa gare ta. Fa haddalin, idan na hau sama din, na hau can abin nan beren, to sai in duba ila ilahi Musa, sai in duba Allah Musa da yake cewa yana da Allah ɗin nan. To sai in naje can na hau, na ga in na hau, sai in duba in gani shin gaskiya ne ko yana da Allah din. Ila ilahi Musa, sai in tsinkayi wato inda zan in dudduba inda zan ga wato Allah Musa. Wai ni la azunnu, kai ni dai ina zaton shi Annabi Musa wato kaziba, kaziban ko akwai madadi kaziba, wato ina zaton shi makarici ne. Fi anna lahu ilahan, sai abin da na kokai, wato abin da yasa cikin maganarsa da yake cewa wai yana da Allah, yana da wani abin bauta gairi wanda ba ni ba, wato ina ganin abin magana tashi akwai ƙarya ciki. Qala fir'aun, fir'aun sai ya sake cewa, a qala fir'aun zalika tamwiha, wato fir'aun ya faɗi wannan ne kawai saboda izgili. Ya san cewa Annabi Musa Allah ne ya aiko shi, amma idan ya ba da kai da wuri to zai zama to kuma girma ya faɗi. Wa kazalika ko Allah subhanahu wata'ala ya ce kaman haka dai zigina li fir'auna, haka nan wato su amalihi, haka nan mummunan aikin fir'auna ya riya ma fir'auna din ya faɗi irin wayannan maganganu, wusul da an sabil, da kuma kanye mutane da yake daga hanya. Kun ga da ya ce ai ana ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san kuna da wani abin bauta ba in ba ni ba. Da Annabi Musa kuma ya zo da waɗannan hujjoji, sai ya ce ana rabbukum al'ala. Yanzu in ya ce ba wani abin bauta sai shi, ba za a yarda ba. In ko gaskiya ne, to shi Annabi Musa ina ya samo wayannan abubuwa da yake ya saba ma al'ada, ina ya samo shi? Sai ya saki sanda ta zama maciji, ya sa hannu a hammata ya fito ya zama mai haske haske fau fau ko ina. An yi masu ruwan kwaɗi, sai suka riƙa Annabi Musa cewa ya roƙi Allah, in ya ɗauki musu wannan kwaɗi za su yi imani. Ya roƙi Allah, Allah ya yi musu kwaɗan, sai suka koma kafircinsu, da sauran ayoyi daban-daban. To wannan hankali ba zai ɗauka ba ga mai hankali a ce babu wani abu mota sai Fir'auna. A saboda haka yanzu abin da zai ja hankalin mutane, to su saurara, zai sa a gina mashi upstairs dogo dogon gini, ya hau, wai ya leƙa ya ga, ya leƙa ƙofofin sama ya gano Fir'auna da Annabi Musa da yake cewa yana da Allah, to wai zai je ya leƙa ko zai gashi kenan. Wato ko da za a yi mashi bore ko kuma za a ce akwai wani abin bauta, lallai gaskiya Annabi Musa yana da wani abin bauta, to yanzu an ce ya ce su bari sai ya dawo, ba wani abin da zai iya kuma. Allah ya sauƙaƙe.
Farko ya ce abin nan, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san kuna da wani abin bauta ba in ba ni ba. Farko kenan. Na biyu ya sai ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku babban. Tunda yanzu in bai ce dole ne yadda akwai wani ubangiji, annabi Musa yana da ubangiji, to amma wane ne babban? Sai ce shi ne babban. Amma a saurara, zai je ya dawo, a gina mashi kwabce, zai je ya dawo, zai je ya leƙa ya gani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuma kaidu fir'aun, ko makircin fir'aun bai zama ba illa fi tabab, a cikin halaka. Wa qala allazi amana.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yana ba mu labari. Wa qala allazi amana. Wannan da ya imani yana cewa ya qaumi, ya ku mutane na. Ga wato imani in yayi ƙarfi dole sai ya bayyana a fili. Da can yana babboyewa, yana babboyewa. To yanzu al'amari ya kai mutuka. Yace ya qaumi, ya ku mutane na. Tabi'uni, ku bi ni. Da isbatul, to shikenan, wannan nahwu isbatul ba'i wa ko wa qara bi hasbiha. Wato wa qala allazi amana, wannan da ya imani ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, tabi'uni, ku bi ni, in kun bi ni ahadukum, ni kuma zan shirye da ku sabila rashad, hanya ta shirya. Ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma hadhihi alhayatud dunya, wannan rayuwar duniya da kuke ganin ta, mata'u, wani ɗan jin daɗi ne, tamatta'u, wanda ake ɗan jin daɗi da shi, ya zulu, kuma ya zo ya gushe. Idan ana ai da wannan alhajin, ai wannan mutumin ai tsohon mai kuɗi ne da, ai shi ke kaza, shi ke kaza, shi ke kaza, yana da gidaje sun kai kaza. Wata rana wani bawan Allah, Allah ya gafarta masa, ana ce mashi wannan wane ne mai yashi nan kusa da kasuwan bacci gidan shi. Wato suna hira lokacin baya lafiya, suna hira da wani limamin masallaci na yan dillalai, Mala Ali. Sai ke ce mashi, malam, ya ce na Alhaji Labaran yake mai yashi. Ya ce malam, ka san dai ina da gidaje a garin? Ya ce eh, ƙwarai ko. Gidaje na sun kai 40, amma wallahi da za a ce duk in ba da su zan samu lafiya, zan ba da su. An je ina ne, an je Ingila, an je Jamus, an je wannan abin wannan Misra, Masar, Egypt ko duk an je. Ciwo dai ga shi nan. To shine kun ga jin daɗin duniya ɗan lokaci ne gangane, sai ya gushe. In kuɗi ne ko su ƙare, in mulki ne ko a sauke mutum. A riƙa cewa homa honorable, homa ne ake jago homa honorable, wato tsohon Eh, Allah so kai.
Former.
To da haka kaga ya kamata kowa Ya dawo ya bi Allah kawai, shine zama lafiya. Dan wannan jin daɗin duniya kankane ne. Kuma in ma an ji din tun daga duniyan ma, in Allah ya mutum tsawon rayuwa zai daina jin daɗin. To kai ina jin daɗi an ce mutum kai ci naman kaza? Aka gaba daɗi. To da sauran abubuwa dai ga suna a ce kaka ci kaza, kaka ci kaza, kaka ci kaza, kaka ci kaza.
Gaskiya.
To tun mutum yana duniyan ma zai ga duniyan a ce wani aikin maza ne, wani shiri ta ne. Manzo Allah ya ce, Allah ya gaya mashi cewa duniya ba ta yi darajar fuffuken sauro ba. Aikin banza ce, yanzu nan za ta gushe, yanzu za ta zo, yanzu za ta gushe. Allah ka shirye da mu. Wa innal akhirata, ko mana ya ce kuma lalle ita lahira ya darul qara, ita ce gidan matabbaci, can za a tabbata. In aka je lahira kuma ba sauran mutuwa, mutuwan ma sai a kashe ta. Eh, ya ce mutuwa, eh, ya kashe ta, shikenan. To kuma an kashe mutuwa, wa zai mutu kuma? Shikenan, darul qarar, an je gidan tabbata. Man amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummuna aiki, wala yujza, to ba za a saka mashi da komai ba illa misla, sai misalin mummuna aikin da ya aikata. Wa man amila salihan, duk wanda ya aikata aikin ƙwarai, min zakarin, namiji ne, aw unsa, ko mace ce, wa huwa mu'minun, kuma yana mai imani, fa ulaika yadkhuluna aljanna. To wayannan da mazan da mata, wato za su shiga aljanna, za su shiga aljanna. Wa menene?
Yurzaquna.
Yurzaquna fiha, ana ciyar da su a cikin ta, bi gairi hisab, ba tare da lissafi ba. Ay rizqan wasi'an, za a ba su arziki mai yalwa, bila tab'atu, ba tare da bibiya ba, cewa ba irin nan duniya ba ne. In ka sai abu sai ka ba da kuɗi, can ba a fi komai, ba a ba mutum aiki. Wai wata mata ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yi mata irin rahan nan, sai mata ai tsofaffi ba sa shiga aljanna. Subhanallah. Ta koma wani guri ta zauna ta dinga rusa kuka. Sai ya Rasulullah, ga wata mata can fa magana da kai ga can ga abin da ya a ku kira wata. Ai abin da nake nufi, fitowa in aka ce kuma mutum ya zo, to ai ba zai ji daɗi ba, kuma aljanna gidan jin daɗi ne. Saboda haka kowa kafin ya shiga sai an mai da shi ɗan shekara 30 ko 33. Ya ce to, amma da hankalin da ya tashi za ta kuka, to an ce tsoho bai shiga aljanna. To kaga idan ba komai, tsufa ma kawai ya isa masifar rayuwa. Allah ka shirya da mu. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha. In karanta wannan ko? Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljanna yurzaquna fiha bighairi hisab. Ana ciyar da su a cikin ta ba tare da lissafi ba. Ya qaumi.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Na'am.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labari. Wannan bawan Allah dai ya tsaki. Ya yi kawai ya amince duk abin da za a mishi ba ya tai mishi. Saboda haka sai yake ci gaba da kiran waɗanda suka fahimce shi. Sai ya kaumi, ya ku mutane na. Maliya da uku, wai me ya same ku ina kiran ku ila najati, zuwa ga hanyar tsira? Wata da'una ni ila nar, ku kuma kuna kira na zuwa wuta. A je a bauta wa Fir'auna. Me zai bayar? Me yake da shi? Tad'una ni, shin kuna kira na ne la kafara billah, dan in kafirce ma Allah kamar yadda Fir'auna ya kafirce, wa ushrika bihi, kuma in je in hada Allah da wani, ma laysa li bihi ilmun, wanda ba ni da ilmi akan shi. Taɓa ganin inda aka ce Allah ya saukar da wani littafi a ciki har Allah ɗin ya ce a bauta mashi tare da wani mutum? Wa ana ad'ukum, ni kuma gashi ina kiran ku ila al-aziz, zuwa ga mabuwayi, ai al-galib, mai rinjaye, ala amrihi, akan al'amarin shi, ko al-ghaffar, wanda yake mai gafara, liman taba, ga wanda ya tuba. Ku tuba sai Allah ya gafarta muku. Allah ya gafarta mana. La jarama, babu shakka, ana ma ta da'una ni ilai, lalle abin da kuke kira na zuwa gare shi cewa in bauta mashi, la to la abadahu, abin da kuke kira na zuwa, wato kuke kira na zuwa gare shi dan in bauta mashi, laysa lahu da'watun, shi bai da wani haƙƙi na wannan kira din, ai istijaba da'watu, bai da wani kira wanda za a amsa mashi kiran shi, shine Fir'auna, fi duniya wala fil akhirah. Anan duniya babu wani wanda yake zai ce a zo a bauta mashi sai Allah shi kadai. Saboda haka a lahira ma babu. Wa anna maraddana ila Allah, kuma ku sani makomanmu wato ita ce zuwa ga Allah, ai marji'ina, makomanmu ita ce wurin Allah. Kowa zai tafi, zai kuma ga abin da ya aikata, za kuma a saka mai da shi. Wa annal musrifina, lalle masu barna, ai alkafirina, kafirai wanda suke bauta ma Allah suna hada shi da wani, hum ashabun nar, su ne abokan wuta. Ay yadkhuluna, za su shige ta, wala yafaruquna abadan, kuma ba za su rabu da ita ba har abada. Wa satadhkuruna ko.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, fasatadhkuruna, da sannu za ku tuna. Idza ayantum azab, wato idza ayantum azab ko wato da sannu za ku tuna idan kuka ga azaba. Za ku tuna ma aqulu lakum, abin da nake gaya muku. Wa fawwadu amri ila Allah, ni dai na fawwala al'amari na zuwa ga Allah. Ko ku to ku bi ni bauta ma Allah, ko kuma ku tafi ku bauta ma Fir'auna. Inna Allaha basirun, lalle Allah mai gani ne, ganin shi ya wuce komai, bil ibada, game da bayi, ya san abin da bayi duk abin da suke ya sani. Qala zalika lama tu'aduhu bi mukhalifatihi dinuhum.
Aradu qatalahu, wato shi wannan ba Allah zai ko mun ji sunan shi ko an manta. Shi wannan ba Allah dan majalisar Fir'auna wanda ya imani, wato ya faɗi wannan magana kamar da ayar ta gabata, ya ce fa satadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ya faɗi wannan magana ne lamma tawa'aduhu bi mukhalafatihi dinuhum, wato lokacin da suka alƙawarin za su kashe shi saboda me? Saboda ya saba ma addininsu. Yanzu ya an gane cewa shi baya cikin jama'a Fir'auna, alhali da ko dan majalisa ne. Ba radu qatalu, da suka gane cewa ya bambanta da su, don yana cewa amma an lakaba mai sunan kawai sunan mai imani ake ce mai imani, ba ma a cewa ko ga sunan shi ko dan kabilar kaza ne ko wane ne, a kawai mai imani ake kiran shi. Tun yana kakkociya, tun yana kakkociya, har ma ya zo ya fara cewa abin nan ya kauman ya mutane na. To wannan da ya gane, da suka gane cewa ya bayyana dai a fili, sai suka nufin su kashe shi. Da farra hariban, ya gudu ya tsere min bainahum, a tsakanin su, yi ne zuwa majalisa wanda ake nema a kashe ya je majalisa. Ba rasala fir'aun, fir'aun da ya ga haka sai ya aiko kalfihi ai ɗaya fatan, sai ya aiko wato waɗansu wato ‘yan majalisarsa, wata jama'a da ya katuluhu don su kashe wannan bawan Allah. Fa haka lat siba'a, da suka tafi suna neman shi don su kashe shi, sai abin nan kura ta cinye su, babu wato sashen su. Dole da ko zaki ko kura ya hango shi sai ya biyo shi ya kame. To ƙarshe dai waraja ba'dhum hariban, aka dan samu wani dan sashe daga cikin su suka dawo da gudu. Wa qatala fir'aun man raja huqubatan ala adami qatalihi lidhalika rajulun mu'min. Wato shi fir'auna waɗanda suka dawo gafa waɗansu ba su dawo ma suna can dabbobin daji sun kashe su, an cinye su, amma waɗannan da suka dawo suka zo da gudu suka ce ai ga abin da ya faru. Sai fir'auna ya zuciya sai ya kashe su, kuma sauran da suka dawo duk sai ya sa aka kashe su. Wai kisan ai ukuba ne a gare shi, saboda in an sake tura wasu kasu ma su ki zuwa. Duk wanda bai tafi ba to shi ma za a kashe shi. Fa waqahu Allahu ko sayyi'ati ma makaru. An karanta ku? Wa waqahu Allahu, sai Allah ya tsare shi, ya tsare masa sayyi'ati ma makaru, wato mummunan abin da suka shirya na makirci bihi game da shi, min qatal na kisa. Wa haka bi ali fir'aun ko kuma azaba Allah ta sauka, ay nazala bi ali fir'aun su'ul azab, mummunan azaba sai ta sauka ga mutanen fir'aun da shi da su gaba ɗaya, ay qaumuhu ma'ahu, mutanansa tare da su. Ruwan nan da yake cewa shi ne ya halatta wannan tekun na Misra, sai Allah ya sa aka nutsar da shi, aka halakar da shi bilgarki da nutsewa. Sun sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annaru yuraduna ko an karanta? Annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu udkhulu ala fir'aun ko ashaddul azab. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wato su wayannan mutanen na fir'auna tun daga lokacin da aka nutsar da su a cikin ruwa, shi an fito da gawar shi don ya zamanto wa'azi ga sauran mutane. An ajiye su gidan tarihi na Masar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce su kuma sauran annaru yuraduna alaiha, wuta kullum tana abin nan zuwa gare su.
Ana bujiro musu da ita a kansu. Ay harquna biha, ana kona su da ita kullun guduwan wa ashiya, safiya da maraice. Ba sun biya Fir'auna ba, to da su da shi duk suna nan da. Wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da alkiyama za ta tsaya, yuqalu lil mala'ikati, za a ce da mala'iku, udkhilu ali fir'auna, ku shigar da mutanen Fir'auna. Ay amara lil mala'ikati, za a umarni ga mala'iku a ce ku shigar da mutanen Fir'auna ashaddul azab. Ina za a shigar da su? Wato wurin da mafi tsananin azaba take, ai azaba jahannama, ita ce azaba jahannama. A fil qisatin mujadalatin in a anifan bayna Fir'auna wa rajul min ahlihi mu'min. Wato a cikin wannan kissa kenan akwai nuna jayayya da ta faru tsakanin Fir'auna da mutumin nan da ya imani daga cikin wato ‘yan majalisar shi. Wakana ya katumu imani, wato shi ya kasance yana ɓoye imanin shi a hankali a hankali, har lokacin da abin ya yi zafi sai ya fito a bayyane ya bayyana imaninsa. Walakin la ya kafa ma fil qalbi hatta zahara lahu. Wato la ya kafa, wato shi bai abin nan ba. Walakin la yakhfa, sai dai wato bai buya ba, ma fi kalbin, a cikin abin da yake cikin zuciyarsa, wato abin ya zama ya yi ƙarfi, ba zai buya ba. A ta zahara lahu, har dai ya bayyana gare su annahu mu'min, cewa ah, wani fa ya yi imani fa. Fa aradu qatalahu, dan haka sai suka yi nufin su kashe shi kawai a huta. Fa fadahu Allah, fa fadahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya tsare shi. Lamma fawwada al'amru ilayhi, yayin da ya fawwala al'amari zuwa ga Allah din, sai Allah ya tsare shi. Allah ka tsare mu tsarewa. Wa halaka ada'ihi, kuma ya halakar da makiyansa, shine Fir'aun da jama'arsa. Wa azabahum duniya wa ukra, aka azabtar da su duniya da lahira, har yanzu ana azabtar da su. Summa Aqaba ta'ala an qissati, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yayi kanan labarai game da wannan kissa. Game da wannan kissa waƙala To mukadiban lin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokaci ko?
Lokaci ma ya. Ya ma ɗan gota.
An karanta wannan?
Eh, ba mu karanta ta ba.
To shikenan. Sai mu kwana nan ko? Allah ka shirya da mu. Wato kullum gaskiya ita ce tsira. Amma ƙarya duk yadda ta kai sai wani tsororo da wani abu, to aikin banza ne, rushewa za ta. Allah ka tsayar da mu akan gaskiya, ka kare mu daga dukkan abin da zai bata mana imanin mu, wanda zai kawo cikas ga rayuwar mu. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Na'am. Eh.
Ya fito da yana ɓoye ɓoye, sai ya fito.
Eh.
Ya fito yana musu wa'azi, to ya sami shi ma jama'a sa wanda Allah ya taimaka su suka
To wannan dai ba su ce ba, amma dai akwai alaman Akwai alaman ya ɗan samu wannan su, tunda ya fara cewa ya ƙaumi, ya ku mutane na.
kuma suka bi shi.
Kaga ko da bai samu da yawa ba dai ya ɗan samu ƴan kaɗan. Eh, yana yi wa kasan shi Malam Abubakar Mahmud Gumi, mafi yawancin kisoshi in suka yi tsawo sai ɗan na Alƙur'ani, ba irin ainihin waɗansu kisoshi wanda yake ba su dace ba. Saboda haka wannan ya nuna alaman yana da abin da duk da yake mu ƙarasa wannan kisar ba, akwai ayoyi gaba nan gaba kaɗan. Insha Allah gobe za mu ji ko me kenan a ciki. Alaikum salam. Karwa kallon. Na? To, tsaka ba. Eh. Na'am. Kawai saboda takaba ne. Tashi hankali.
Kaji wata ɓanna babba. Ai abin da yake hana azumi ga mace shine jinin haila ko jinin haihuwa ko kuma rashin lafiya. Eh, shine ai har manzo suna sanan ita alaysa idza hada lam tusalli wa lam tasum, da aka ce addinin mace ragagge ne. Ya Rasulullah, addinin mu kuma ragagge ne? Ita eh, addinin ku ragagge ne. Ba kwa gani idan kuna haila ko kuna jinin biki ba kwa sallah, ba kwa azumi? Eh, to wannan shine abin raguwan addini. Saboda haka dan an ce ana takaba bai hana a yi abin nan, a yi azumi. Azumi, na'am. To, idan kafara dai ta kama ta, sai dai in wani ne ya ɗora ta akan wannan fatawan, to yanzu sai ta gyara, sai ta rama azumin da ya wuce. Amma idan kuma ta ƙi gyarawa, to shine za ta yi kafara. In ko ba wani ne ya ɗora ta a kai ba, kawai ita ce kawai ta san wanda suka zo suna maganan ba masu ilimi ba ne ba, kamar irin tsofaffin nan, wasu tsofaffin mata sukan je su dinga surkulle. Ana shirya wa mace abubuwa wanda ba su dace ba. To kaga irin wannan ne, Allah ya ba ta hankali, ya ba ta tunani, amma ba ta yi amfani da shi ba. Saboda haka ana binta azumin da ta sha ko guda nawa ne, sannan kuma za ta musu kafara. Amma idan wani ne ya ɗora ta akan haka, ta je ta tambaya kuma suna ganin malami ne, shi kuma malamin ashe irin marasa kwana ɗin nan ne. Yanda zarce. Eh.
Ko kuma irin masu karatu ɗan gari wanda mata suke gida suna ga musu ne, Allah Allah ɗaya ne, kaza kaza. Ai suna su ma ana ga musu su ɗora sa.
Shi ne ana ba ce irin wannan ɗin, kaga wannan duka duk abin nan ne, ita tana ganin kamar gaskiya ne, alhali ba gaskiya ba ne. To yanzu tunda ainihin faɗaka ta zo, amma an yi bayanin shari'a ga abin da ce, to sai ta ci gaba da azumi yanzu, kuma in azumi ya ƙare ta rama abin da ta sha. Allah ya sauƙaƙe. Amin, amin. Ha? Ta saro makanta. An ɗora ta akan shiririta.
Lallai dai kam.
Na'am, shi kenan ko? Sallu ala nabiyil karim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا عملا به. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونسألك أن تقضي حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.